Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya nuna damuwa kan yadda gwamnatin tarayya ke ci gaba da karɓar bashi duk da cewa an cire tallafin man fetur. A wata hira da gidan talabijin na News Central TV, tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya ya yi gargaɗin cewa rashin tsaurara matakan kula da kuɗaɗen gwamnati na iya lalata ribar da ake tsammanin samu daga sauye-sauyen tattalin arziki na baya-bayan nan. Sarki Sanusi, wanda ya daɗe yana sukar tsarin tallafin mai, a baya ya soki yadda ƙasar ta dogara da matatun mai na ƙasashen waje, alhali matatun cikin gida ba sa aiki yadda ya kamata. Sai dai, sarkin ya amince cewa a dalilin cire tallafin mai an samu ci gaba a ɓangaren, yana mai cewa Najeriya ta fara sauyawa daga dogaro da shigo da mai zuwa tace shi a cikin gida da kuma fitar da shi zuwa ƙasashen waje. Duk da goyon bayan da ya nuna ga manufofin gwamnati na tattalin arziki, sarkin ya yi tambaya kan nasarar sauye-sauyen, musamman cire tallafin mai da kuma ba da dama ga kasuwar canjin kuɗi. Sarki Sanusi dai ya kasance cikin manyan mutanen da suka amince da cewa dole sai Najeriya ta cire tallafin man fetur sannan za ta rayu, amma kalamansa sun haifar da fargaba kan ko dai ya dawo daga rakiyar gwamnatin Tinubu. Haka zalika, maganganun nasa sun zo ne a daidai lokacin da ake ta cece-kuce kan sabon buƙatar rance da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar, inda ya roƙi Majalisar Dattawa ta amince da bashin dala miliyan 516.3 domin gudanar da aikin babbar hanyar Sokoto zuwa Badagry. DW Hausa, Usman Salisu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.